Hamas, Israel ita ta créer Hamas. Kuna ganewa? Da suka yi créer Hamas don su yi contrecarrer kin PLO ne. A lokacin nan suka yi utiliser kin Hamas. Har aka yi gashi da suna aka yi repousser kin MPLO, har suka koma suka zama réfugié a Liban. Don kun gani? To, don to wannan shine su suka yi créer kin Hamas, Israel. Yanzu ma wannan gashi da suna le 7 octobre la da aka yi wannan, wanda shine ta da wannan yaƙin na Gaza na shekara 2, da yawa suka ce, analyst suka ce su ne, musamman analyst waɗanda suke nan le stratégie américain, suka ce su suka yi shi, kamar yadda suka ce su suka yi le 11 September a nan ga Amurka. Saboda ku diba 11 September, mutanen da aka kashe, wanda kuma babu Bayahudi guda da ya tafi aiki a ran nan, kuma kamfanin nuka na jirgi sati guda kafin a yi wannan événement kin suka fasa tashi, aka rasa gane abin da aka yi. Wajen building wannan dogayen gidaje gudan biyu kin su suka yi tsawo, amma akwai wasu kuma dogayen gidaje guda wajen kusan biyu na kusan su. Su waɗannan jirgin bai ma taɓa su ba, aka ce daga baya kawai aka suka zubi suka narke. Ya aka yi haka? Har yanzu Amurka suna nan suna investigation, kuma suka ce su ne. Saboda mi? Wannan shine zai buɗe musu hanyar da za su je su kai ma waɗannan ƙasashe na Larabawan da suke gani iya cikin project su na Grand Israel, su kai musu hari. Dole sai an yi wani babban événement. Kenan yanzu shi ma na 7 October sai an yi babban événement, za su koma su kai ma Iran hari, su kai ma sauran ƙasashen da suke so su mamaye hari na project wanda nasu na Grand Israel. Shi yasa suka yi wannan. Yanda suka yi kiran Hamas dan su je su samu su yi éradiquer kin PLO, haka ne yanzu kuma hallo suka yi wannan 7 October kin dan su yi éradiquer kin Hamas. Haka ne suka je suka yi wannan on September dan su samu su mamaye ƙasashen Larabawa waɗanda suke gani duka suna cikin wannan tahiya tasu ta Le Grand Israel kin wannan, wanda suka ce from the river to the sea. Wannan haka yake iya cikin Talmudu, wannan magana da nake muku. To in baka san wannan Talmudu ba, ya zaka gane siyasar duniya? Kuma duka da ka gani, relation internationale, c'est autour d'Israël depuis la Seconde Guerre mondiale. To ya zaka ka gane? Kenan duk wani karatu da zaka je ka yanzu na jami'a, kai international study da wani waye waye, ba ka karanta eschatology ba, toujours tu vas faire des analyses erronées. To Allah ka sa mu dace. Don kenan wa'annan shine abin da yake faruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wani amfani. 'Yan Afirka ban ma ga ma abin da ya sa ma suke zauwa wannan, amma dai an ce dai ka zo dai kawai cacan baki ce, kowa zo ya faɗi matsalar shi kaza kaza. Matsaloli nawa 'yan Afirka suka faɗi, nawa aka musu magani? Na kawo muku misali, duk 'yan Afirka da suka zo suka taɓo matsalolin da ya kamata a magance musu, in ma ba a magance ba, za a je a mamaye su ko a kashe su. Na kawo muku misali na Thomas Sankara da ya ce daga yanzu Afirka kawai shi dai ba zai biya ba da wani mi suka hambare shi. Kadafi da ya zo cira charter ta United Nation shekarar da za ta zo, ya ce kuma ya ce a biya 'yan Afirka réparation na esclavage da suka yi, bai zo ba. So Obama suka kashe shi da Sarkozy. Masha Allahu, Sarkozy yau za a kwan gidan kurkuku, yau zai kwana gidan kurkuku, kwana farko a gidan kurkuku, sakamakon yanda ya ci amanar Kadafi. Amma duk da kun gani waɗannan su da muke cewa arna da sauransu, amma sun dan kwatanta adalci da suka kama Sarkozy, 'yan Faranshin. To amma mu a Afirka, yawancin da président waɗanda suka cuci al'umma suka yi kaza, ba iya a zo a kama su. Za su yi abu su kalkashe mutane, su yi abin da suka ga dama, amma shikenan su sace kuɗin ƙasa, su yi yawo, su yi kaza. To shi wannan bisa kan harkar campagne kin shi ne aka ce ya yi ta d'une voie illégale da kuɗin Kadafi yayi da saura, saboda shi aka kama shi. To mu yanzu ga su sai kaga an ce mutum ya sace da miliyar, iya yawon shi, kan shi ko ciwo bai yayi. To kun gani, duk da wannan su sai ko da mutum makiyinka ne, in yi wani abu na kirki kirki, kai ma ka kwaikwaya, in dai abu ne wanda ya dace da shari'a ko abu ne wanda ya dace da gaskiya, adalci. To amma kun ga duk da wannan an kama shi, daren farko zai a bayan sarka a yau Sarkozy. Eh, ta wanda ai shine arnan a lokacin nan ya zo da Tanja ya ce a yi réviser kin accord minier, ya zo Niger rana kai tsaka. Shine kuma zancen da shi Colonel Abarshi yayi, ya ce ya kawo misali, ya ce wani président en 2009, c'était Tanja en 2009, et c'est Sarkozy qui fut président de la France en ce temps-là. Ya zo da rana kai tsaka France wannan Tanja ya ce mishi kai, ya ce kai kake buƙata ka zo, ya zo. Inda da ne ko fi mutanen mu za su ta yi. Sarkozy ya yi kira Faranshi, Elize, waye waye, kaza kaza. Taw Tanja iya zama Tanja bai biya wace wace ba inda yake zuwa, bai biya, kai kake da buƙata ka zo. Allah ya ji kan baba Tanja. Ko ba haka ba? Mutuncin ka ka zamana a gidanka. To Allah ka sa mu dace. To wannan kun gani abin da yake faruwa a siyasar duniya kenan a yanzu. Siyasar nan ta duniya yanzu da kuke gani, Isra'ila za ta yi ta cin nasara. Ina gaya muku, Isra'ila yanzu ita ce kamban wannan, shine ake ce ma Pax Judaica a hannun su yake. Da ai Pax Britannica ne. Britannica ta saki Pax Americana ya kama, Pax Americana ya saki. Yanzu in ya so Judaica ne, su ne suke duk inda ka gani a duniya wannan a yanzu. Duk abin da ka ga wani institution ne na inda harkar kuɗi ne da sauransu, haraka ne na abin ne, Yahuda ne a sama. A nan Amurka su suke ikonta. Eh, ba Trump ya yi kaɗan da Trump da Netanyahu, waye ubangidan wani? Shaidan Yahu shine ubangidan Trump. Trump bai ma san abin da ke faruwa ba a siyasa wani, in dai siyasa ce ta duniya, Trump bai san komai ba. Il est nul. In kun ga conversation kin ma da suka yi da Erdogan, sai ka sha dariya. Kawai wasa shi ne yake yi. He is a great president. Hey Erdogan, he is my best friend. Ba kamar yadda ma 'yan Afirka ba, iya zamane suna tsaye kamar masu bashi ruwa. Eh, patron iya zamane kuku ka mishi ruwa, kamar yadda ake hoton da esclavage ne. Suka zo aka yi humilier su. Allah ka samu dace. Donc voilà. To wannan shine abin da ke faruwa a duniya. Isra'ila wannan taron ai ba a yanzu haka suna fatattakar Gaza, sai sun shahe su, sai sun yi déplacer su, za su yi iya gwargwadon su, kuma suna shirye-shirye su kai ma wannan Iran hari. Amma ana cikin haka ƙarshen ta guerre nucléaire za ta barke. In ta barke, to a lokacin ƙarshen Isra'ila zai zo. Rasha ta shigo, China ta shigo, to a lokacin za su murje Amurka ne, su murje Isra'ila, saboda Rasha da China combine za su murje waɗannan ne, za su murje Europe, su shahe ta, su shahe Amurka, duk shahe su za su. In ya so a lokacin nan su kuma Isra'ila a lokacin kin za Almasihu Dajjal kin shine yake dama yake duk wannan pouvoir kin nasu daga duka shaidannin ne, su Almasihu Dajjal ne, su wane ne, duka wannan abubuwan da suke. Ai akwai wani abu da gare su wanda ake cema numerology, wanda suke da cabale. Wannan cabale kin nan tsahi ne shi ma, wanda suke da abin Attaura suke tsahi. Kun gani, Yahuda suna da abin su na tsahi, Musulmi suna da, Kirista ma suna da, duka su ne yan faran mason. Duka shine abin da suke tsafe tsafen nan. Kuma aka ce tsafi gaskiyar me shi. Kuma abin da suke na tsahe-tsahen na neman pouvoir da saura ana samu, amma daman hanyar bata ce. Eh, to wannan cabale kin nan shine don kenan numerology ne da sauransu suke aiki. To wannan duka abin da ka gani ake yi yanzu, Amurka kama musu da suke da sunan addini suke kama musu. Eh, duka in ka ɗauka les évangélistes américains, ils soutiennent Israël. Suka ce duk wanda ya blessing kin Israel, to Allah zai blessing kin shi. In kuma ka tsani Israel, to shikenan. Suna ta wa'azi a cikin coci-coci na a kama ma Isra'ila, dan ka a ga an kashe Hamas ba wani abu ba ne, saboda Isra'ila daman ƙasar ce, kuma Allah su ma alƙawalin ƙasar ce, kenan wannan adalci ne ake yi. Haka suke wa'azi a cikin coci. Na ga muku aƙida wahala gare ta, kamar yadda nake jan hankalin wanda suke kawai ana rikici na wani addini a gida da sauran. Aƙida guba ce in aka kwankwaɗe. To Amurka diya wannan abin ne valeur judéo-chrétienne kin nan ta sa suke cewa dole ne duk abin da Isra'ila tambaya a mata, in ba haka ba Allah zai hushi da kai. Haka suka sa musu aka. To Allah ka sa mu dace. Eh, to don kenan zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Amma wannan duka ƙasashe na Tura da suka huto suka kama a yi ita Palestine, a za su ci gaba da fatattakar Palestine. Wannan ba ni da shakku a game da wannan. Kuma ku tsaya ku gani. Eh, ai ya kamata a ce yanzu tunda wannan ƙasashe duka sun wannan ko kawai yanzu a ce kawai an wayi gari yanzu daga an kare United Nation, baɗi ma za a dawo Palestinians su yi ta kuka. Eh, in ba a yi ba hankali a lokacin da sun kare da Gaza, ana cikin zancen West Bank ne ake, sun kare da Gaza, sun ɗauke ta. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka kwanciyar hankali a duniya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan abin da zai ka ƙarshen Isra'ila shine almalhama da za a yi. Wannan la grande guerre là da manzan Allah ce ƙarshen duniya za a yi. Su ma Isra'ila sun yarda da ita, su ma Kirista sun yarda da ita, su Armageddon suke ce mata. To Isra'ila ko in dai Amurka tana nan a tsaye tana da arme nucléaire da sauransu, ba yanda za a yi Amurka ta bari wata ƙasa ta kai ma Isra'ila hari, Amurka ta kama mata. Saboda Amurka ba ta da wani zaɓi, saboda Isra'ila ita ce ikon Amurka, ita take ikon Amurka. Duk wani president Amurka in ce zai kawo takakkiya ga Isra'ila, za su kashe shi. Na kawo muku misali na JFK, ya aka yi suka mishi. Waɗanda ana Amurka a yanzu hakan ga waɗansu suna cewa wannan vice president nashi da ya hau shine ya kashe shi, wanda Isra'ila suka siye shi da sauransu, shine Lyndon Johnson. Don kenan shi kuma da ya zo daga nan duka ya buɗe wannan duka hanyoyi, duka komai da komai na abubuwa na nuclear kinsu, tunda a lokacin suka so, tun lokacin suka so su yi nuclear, shi JFK ya hana su. Suka ce to ka gane kuɗaka. Suka kashe JFK kuma suka kashe frère kin shi, wanda a lokacin shine attorney general na Amurka. To wannan duka badakala da suka yi, abin da ya shahi gashi da suna le 11 September da aka yi a nan, harin da aka kawo a yanzu haka, Amurka da yawa suka ce Yahuda su suka yi. Sun gane su suka yi. A nan Amurka, Yahuda sun ishi Amurka, amma babu yanda za su yi. To lokacin da za a zo ƙarshe ne duka Amurka za su tashi su yi revolt, kuma daga ƙarshe Amurka in sun yi revolt, su ma za a kawo système de répression ne su ma a wannan. Daga nan Amurka, saboda Yahudawa, sai ta cakule, kuma daga ƙarshen ta Amurka sai ta tahi guerre nucléaire saboda Isra'ila. To a lokacin nan ne ƙarshen Isra'ila zai zo, paske sai an yi defeating kin Amurka, a lokacin nan za a isan ma Isra'il wannan Isra'ila. In dai hal Amurka tana raye tana da arme nucléaire ko, to duk wanda ya taba Isra'ila, Amurka ta shiga, kowane ne. Wannan su gani suke su ma ibada ce. A nan Amurka an sa musu aƙida wannan valeur judéo-chrétienne kin nan, c'est-à-dire duk in suka bar Isra'ila ta faɗi, to Amurka ƙarshen ta yazo. Nasarar Amurka tana alakantuwa ne da kwanciyar hankalin Isra'ila ko kama ma Isra'ila, saboda Allah ya ce duk wanda ya blessing kin Isra'ila, shi ma zai blessing kin shi. Duka yawancin Kiristan Amurka ita ce a ƙwallo. Kun ga aƙida ce ko yaƙi ne zai koma na addinai. Ina gaya muku, wannan guerre kin da ake, wani harkar wani relation internationale, wane ne wane ne, kaza kaza kaza, en fin de compte ça va se transformer en une guerre civilisationnelle. Ina gaya muku, tunda duka yanzu in ka ɗauka duk wani abu da ake, wani système na Nations Unies, wani wane ne, duka c'est en partant de la Seconde Guerre mondiale, les clauses qui ont été signées da aka yi su, daga su ne duka aka yi duk wani jami'o'i ma. In kaga an fara wa'ansu, duka wanda littattafan ne za a kawo maka waɗannan les lois wannan les clauses da aka yi, les accords da aka yi da sauransu, voilà, Vienne ne, wane ne wane ne, kaza kaza kaza, duk shi ne. Allah ka sa mu dace. Dan haka duniya tana cikin wani sabon yanayi yanzu, duka alamomi ne na tashin kiyama muke ciki. Muna cikin duniya ce ta fitina a yanzu, duniya ta fitina muke cikin ta yanzu. Don haka wannan duka resolution kin da za su yi waɗannan ƙasashe na duniya, ba abin da zai hana Isra'ila ta ci gaba da bombarder kin Gaza kuma ta yi annexe kin West Bank. Ba wanda zai tsida ta. A yanzu ina gaya muku, babu shi. Wannan duk ƙasashen duniya su yi reconnaître kin État palestinien. Isra'ila ba cikin projet kin ta yake ba, so ba take a sasanta, babu zancen sasantawa, babu zancen État palestinien a ƙwallon Netanyahu da Yahudawa. Haka suka faɗi, haka suka faɗi. Grand Israel kina iya nan, kuma wannan le troisième temple la ba za su yi shi ba sai sun kashe wannan masallaci na Baitul Maqdis, masallacin Qudus, sai sun kashe shi. In suka kashe shi, a lokacin za a ga musulmi za su haɗa kansu, za su yi yaƙi, komi ba za su yi ba. Yanda kuka sai Erdogan suna tashi suna haushi suna komi ba su yi. Erdogan shi je mamaye Siri, haka Trump ya faɗi. Erdogan ya zo sun haɗu da Trump a jiya, suka gamu da Trump. Trump ya ce kai kaje kai komi asiri, ya ce amma baka so ka yarda a ce kai ne kai. Ya tona mishi asiri. Trump tun da baro ne, ya tona mishi asiri, ya ce kai kaje kai komai, mu kawai mun dan kakkama maka ne, kai kaje ka kori Assad, kai kaza kaza, saboda dama wannan gurin ka ne. Ya ce wajen shekara 2000 shi ai na gaya muku ai rêve kin shi. Kun ga abin da na gaya muku, na ce muku shi iya nan iya wannan rêve kin nashi ne ya yi revivre kin cette nostalgie la na Empire Ottoman, shine rêve kin shi Erdogan. Trump ya fasa kwai a White House, ya ce dama wannan kana da wannan rêve kin wannan wajen kusan shekara dubu nawa da kake da shi, to yau gashi nan ka zo ka samu, amma baka so a ce kai ne. Haka Trump ya faɗi, ya ce he is a great president, yeah, he is a great president, yeah, Erdogan, yeah, he's good, he did everything in Syria. Haka ya faɗi, haka Trump ya ce shi ya komai a Syria. Kuma in Syria sai Isra'ila ta je ita ma ta mamaye ta. Erdogan a lokacin nan ya gane kuran shi. Aljulani ba za su kwashe lafiya ba da shi da Netanyahu. Ga wannan nan Liban nan sun ragwargwaza ta. Egypt hari za su kai mata. Haka za su yi ta yi. Sai lokacin da Allah ka aka gwabza aka yi wannan almalhamakin wannan. To a lokacin nan ne ƙarshen Isra'ila zai zo. Sai an yi guerre nucléaire. Ita ce manzon Allah ce ad-dukhan, la fumée. La fumée ba yanda can aka fassara ta ba, la fumée c'est quoi? C'est une guerre nucléaire wadda duka sansanin samaniya na duniya zai kasance hayaki ne. Me zai sa haka nan? Bomb ne nucléaire, in aka sassaka su to shikenan, duniya ko ina kake zaka ga hayakin nan. Shine la fumée, ad-dukhan, l'un des plus grands signes de la fin des temps wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To in baka komo ba ganin ba za ka gane abin da ke faruwa yanzu duniya ba. To Allah ka sa mu dace. To nawa yanzu daga cikin musulmi suka san wannan? Su Yahuda yaƙi ne suke na addini. Amurka ta yi kaɗan ta tsaye da Netanyahu, wallahi bata isa ba. Duk waɗannan resolution da aka yi na ONU, resolution dubu nawa Netanyahu ya keta.
Wannan gashi da suna Majalisar Ɗinkin Duniya, shara suka shara ma ta hita a gaban Isra'ila. Wanda suka kangare ma Allah, suka kashe annaba, barantana wani wannan shugabannin duniya ne yanzu. To mutane ina wanda suke cewa suna karanta ma Qur'anin, ina ya an maida wannan duka da kote, wai ka koma kana to in ma ka karanta yanzu relation international da waye waye kaza kaza, abin ba zai tsare muku kai shekara nawa tun 1947, 1948 annakaba da aka yi, hali yanzu Isra'ila gani take ita ce take cin nasara fa, sai ƙara bunƙasa ne take, ba baya ba take komawa. Kenan prophecy kin tana nan ga tabbata, ana zuwa gurin Troisième Temple yanzu suke so su yi Troisième Temple, ba za su wannan temple kin, Troisième Temple kin da za su yi, ba za su yi shi ba sai sun kashe wannan Baitul Maqdis, tunda Baitul Maqdis kin nan iya saman wannan Troisième Temple kin, wannan mur kin nan da ake cewa Mur de Lamentation. To le Troisième Temple la na farko waɗanda suka rushe shi sai tele Roman suka rushe shi. Ah, don ka Roman suka fara wannan Babylonian suka fara rushe shi, don ka après les Romains suka zo suka rushe shi. Yanzu shine tun wanda Romawa suka rushe ne, yanzu wannan ɓangaren wannan katangar ce ita ce na temple kin. Temple kin kuma wa fara yin shi? Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, shi wannan temple kin. To yanzu wannan temple kin, saboda shi duka Yahuda na duniya suna cotisation, suna ba da kuɗi saboda a yi reconstruct kin shi wannan troisième temple kin. Ibada ne, duk wani bankoki na duniya suna ba da contribution na ai wannan temple kin. Yanzu kuma suna gani wata prophecy ce, tunda Trump ya ba da Jerusalem ta kasance capitale éternelle ta Israel, suka ce Trump shi ma il fait partie de la prophétie, iya cikin prophecy kin. A cikin gashi da suna Talmud an kawo suna na Trump a ciki. Shine shi yasa wannan sakarcin Trump yake yin shi yanzu. A fare tunda deja yanzu sun samu Jerusalem ta kasance capitale éternelle ta Israel, yanzu sun ga suna nan suna shahi Gaza. Gaza ba mutane ba suke so, kashe su ne za su yi. Ƙasar ce suke so su shahi. Suna so in sun shahi ta, su shahi West Bank, in sun kare su shigo Egypt su shahi Siri. Shi yasa suka tayi suka yi ƙoƙari suka ma Erdogan wayo, shi ya zo a ai kai kana son Empire Ottoman ya ka kaɗan rage mu aiki, ya rage musu aiki. Daga baya za su zo saman su. Yanzu après za su koma can Liban, déjà ai gashi nan sun kare Hassan Nasrallah, duk waɗannan lishaf shafla sun kakkashe su. Yanzu kawai duk sun raunana su da sauransu, yanzu za su kare su. Yanzu abin da suke yunkurin su na ƙarshe, Iran ne suke so, ita ce obstacle kin su. Iran kuma ils vont utiliser les États-Unis. Daga nan ƙarshen ta Rasha ta shigo, China ta shigo, sai a buga wannan guerre nucléaire kin wannan. Kenan mun shiga almalhama, Armageddon, tunda Iran ma a yanzu haka ban da shakkun suna da arme nucléaire, saboda a cikin aƙida ta 'yan Shi'a akwai abin da ake ce ma taqiyya, kuma taqiyya c'est permis en Islam. Kal wa'in suka ce a mummunar aƙida, kai wanda baka yi karatu baka sani ba. Manzan Allah ce maki ba a bashi asiri, kuma hallo yaƙi dan yaudara ne. Iran shi yasa suke cewa a su bisu da buƙatar arme nucléaire. A'a, wannan yaudara ce, tunda sun san Amurka ɗan yaudara ne. Ana cikin sasanta, Amurka suka kai musu hari. Ana cikin sasantawa, za a je a sasanta da 'yan Hamas a wannan Isra'ila ta kai hari da ita da Amurka a Qatar. Ai tare da Amurka ne. Ba yanda za a Isra'ila ta kai wani hari Amurka ba ta sani ba, ƙarya ce. Babu, bai yiwuwa. Harin da suka kai ma Qatar tare da Amurka suka tsara shi. To amma tun da duniya mutane diya duhu suke gani, bisu gane duk abin da ke faruwa a duniya. Tare suka je. Iran suna nan suna shirye-shirye. Ba za a jima ba sai kun ji sun kai ma Iran hari. Ku rubuta wannan. Wannan mu ababe ne gashi nan a sarari kawai kana ganin shi. Siyasa ta duniya ga ta ba ta da wani wahala, kuma musamman in dai kana da ilimin Qur'ani, ka san wane ne Yahudu, ka san yadda suke salan su na cuta da makirci, c'est très facile de comprendre la géopolitique. Baya da wani wahala. To wannan abin da zai kai mu zuwa ga Armageddon shine almalhama, wanda manzon Allah ce almalhama la wannan cette grande guerre là wanda za a yi vers la fin des temps, c'est ça almalhama. Su kuma su ce mata Armageddon ko apocalypse. Wannan a nan ne za a zo ƙarshen Isra'ila da Amurka da sauransu duka. In ya so a lokacin da Isra'ila za su riƙa gudun da ake cewa su rasa ina za su shiga, saboda duk duniya kowa ya da haushin su a yanzu, amma an rasa yadda za a yi da su. Duk duniya in ka ɗauka, har Turawan suna da haushin Isra'ila, amma babu yadda za su yi da ita. Saboda me? Saboda wani abu ne na daga Allah ne. Suna tare da wannan pouvoir kin na Almasihu Dajjal, shi ne ke guider su. Don shi yasa duk wani makirci da kaga suna yi, suna share ma Almasihu Dajjal hoge ne kafin ya zo. Wannan duka c'est les grands signes de la fin des temps. In ka ce kawai a teburin wani Majalisar Ɗinkin Duniya zaka tsaya ka gane wai abin da yake faruwa, ko wani relation international, wai ka gane wai siyasar Yahudu ko ka gane siyasar Isra'ila, les sionistes la, baka gane komai.
Za ka yi ta buga halbata mati, za ka yi ta yi. Su kansu yanzu Amurka sun ruɗe, sun rasa menene, wace irin musiba ce Isra'ila ta ishe su nan Amurka. Duk Amurka yanzu marche suke contre Israël. Tout beaucoup de jeunes Américains, ils soutiennent la Palestine. Les universités, les campus, Trump ha Isra'ila ta sa ya sanctionner kinsu. Yanzu duk wanda suke hutowa, les activistes américains ko les gashi les influenceurs, in suka huto suna sukar Isra'ila, za a iya halaka ka. Ko za akwai wani dan sarmayi kwanan da aka kashe ya da kura a nan Amurka, ana ce mai Charlie Kirk. Charlie Kirk kin nan ma da yawa Amurka suka ce Isra'ila, suka ce shedan Yahu ya kashe shi saboda ya fara caccaka Isra'ila a game da abin da suke yi a Gaza. Aka ce shi yasa kashe Charlie Kirk. Ku je ku rubuta nan dai, wanda suke jin Ingilishi za su gane. A to ko wanda suke nan Amurka masu bibiyar siyasa, tunda ko na Amurka ma yanzu iya mutanen mai yawanci duka ba harka babu ruwansu kawai, ka gane? To sai a hankali. To wannan Charlie Kirk kin nan yanzu hakan ga shi da kanshi ne dan Yahoo ya huto ce a ya ji ana zargin shi da cewa shi kashi ai Charlie Kirk mutumin shi ne, ya ma ya invite kin shi Israel. Dan sarmayi ne fa ya tada wuta anan, duka duka bai huce dan shekara 31 ko da biyu ba. To da iya goyon bayan Isra'ila, amma yanzu sai ga abin gaskiya akwai tausayi, tunda shi Kirista ne, ya ga yadda ake kashe Palestinian kin nan, ya fara kwamfatir, to ya fara hutuwa iya sukal shedan Yahu. To shikenan suka kawar da shi. September wannan gashi Leon September, Amurka Diaz kace su suka yi saboda mi? Dan su buɗe hanya na Grand Israel. To tun daga nan ne ai suka sa su da suka yi sacrifice kin Amurka wajen kusan 3,000, kuma yanzu mutanen shi duka da yake sacrifice Hamas, kiya créer Hamas, su suka yi créer Hamas wa dan a lokacin su challenging kin siyasar Arafat, PLO. To kun ji halin da ake. Haka duka waɗannan ofisosi na Amurka, generals, colonels, dukansu suka ce in yau Isra'ila ta ce Amurka ta tafi yaƙi, za ta tafi yaƙi. Saboda Isra'ila ita ke ikon Amurka. Duk wani senator na Amurka in kaga ya tafi Sénat, to sai da benediction kin Israel. In kaga na House yawancinsu duka NRA a ƙarƙashin su take. NRA ita ce kamfani wanda ake ƙera bindigogi da bama-bamai a nan Amurka. Duk ƙarƙashin Yahuda take. Banki a ƙarƙashin su yake. Defense a ƙarƙashin su take. Haraka ta duk wani abin da shahi diplomasi American a ƙarƙashin su take. To wa ke ikon Amurka? Ba ka isa ka ci zaɓe ba a Amurka sai kana da benediction kin Israel. To wa ke ikon Amurka? Isra'ila take ikon Amurka. Yanzu lokacin su ne. Kuma duk abin da suka ce ma Amurka ta yi, za ta yi. Wanda suke cewa a lokacin nan da ina cewa Trump in yazo sai dai ƙara yaƙi, a hawa ne Trump ya ce kaza, waye waye kaza kaza. Nace Trump, il peut pas arrêter en 24 heures donc la guerre russo-ukrainienne ou bien la guerre israélo-palestinienne. Wa'ansu har suka yi ca kai dai dan bakka san shi ne waye. Trump bai ma san siyasa ba fa. Trump il ne connaît rien de la politique. Ko siyasa ta Amurka ma, Trump ka bar shi abin da ya shahi zamba da ƙarya da cin dukiya ta mutane. Shi ne kawai iya. Shi ka bar shi ne sai ɗan president. Na ce muku transactional, haka na hudi duk wanda yake so diba baya. Na ce muku Trump ƙarya yake, yayi kaɗan, ba wani yaƙi da zai tsira, sai dai ƙara kirekin yaƙoƙi. Iya hawa suka kai ma Iran hari. Iya hawa yanzu a cikin hawan shi ne aka bugi Qatar kin. Qatar kin duk da yake nace bugun ta yayi daidai, kuma Qatar ba bugun farko bane za a musu. Na gaya muku sai Isra'ila ta bugi Qatar, sai ta bugi Saudi Arabia. Waɗannan ƙasashen duk sai sun gane kuɗa su. Lokacin Isra'ila ne yanzu cikin eschatology muke. Yanzu ka bar wani zance wani relation international duka dai aje dai a yi zaman kowa ka ra'ayin shi na duniya, a duniyance dai kowa ya ka ra'ayin shi na diplomasiya waye waye. Yanzu ku diba duk les diplomates la da suka tashi suka bar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a yau, da shi shedan Yahu ya zo ya shigo gida, duka suka watse, ya tarwatsa su. Kuma amma yace ku yi ta tahiya, ya huddo kartin shi ya gwada, yayi wani jan ɗigo, yace duk waɗannan, yace su ne c'est les forces du mal, curse curse, yace shine tsinuwa kwa. Don kace duk wani ya shahe su. Yace Liban na shahe ta, yace Siri na shahe ta, yace Hezbollah na gama da Nasrullah, yace Sinwar na kashe shi, yace kaza na kashe shi. Aka taba mishi kuma Yahudawa da Amurka suka taba mishi, duk sauran ƙasashe suka tsere suka bari su kadai. In kuka gani na da nation, ku je ku sha dariya. Daman na san iya shigowa duk watsa ya zasi ta'o baza taro ya zo kawai da ya watsa su, shedan ya shigo guri duk suka watse. To wa isa ya tsaida shi? Ya za a yi ku gaza ganiya a cikin wannan abun? Akwai wata aya ta Allah. To wannan shine ake cewa Pax Judaica. Wannan sai ka san eschatology, Pax Judaica a cikin shi muke.
Wannan kuma shi zai conduire sai an je an guerre nucléaire, saboda a tsaye da Isra'ila sai an tsaye da Amurka, Amurka ko tsaye da ta, guerre nucléaire ne za a yi. Yanzu su ne wannan Sud Global kin nan da su da waɗannan Amurkawa, daga ƙarshe za su zo su gwabza ne, guerre nucléaire za a yi, sai an yi ta a duniyar wannan. Duk a lokacin nan za a kare da makaman nuclear. In an kare ta duniya, mutane sun mutu da yawa, to a lokacin duka za a yi eradicating duk wata arme nucléaire, kuma a komo kamar da. Wannan haka manzon Allah ya prévoir, kuma hanyar da muke bi ne a yanzu. Amma